Ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu, kamar yadda muka saba lokaci zuwa lokaci a wannan shafi namu mai albarka, muna ƙoƙarin zaƙulo muhimman bayanai da suka shafi lafiyar ɗan adam tare da magunguna waɗanda suke da sauƙin samu a wajen mutane domin taimakon jama'a tare da sauƙaƙawa mutane wajen wahalar da ake sha ta ɓangaren lafiya. Wannan shafi namu, in Allah ya yarda, yau mun taɓo wani muhimmin batu ne akan cututtukan saduwa. Abin da ake nufi da cututtukan saduwa shine cututtukan da ake iya kamuwa da su a yayin saduwar aure a tsakanin mata da maza. Akwai cututtukan da maza ne kawai suke ɗauka a wajen mata, akwai cututtukan da kowa zai iya ɗauka a wajen kowa, ma'ana mace za ta iya ɗauka a wajen namiji, namiji zai iya ɗauka a wajen mace. Duk da ya kasance wato akan irin waɗannan matsalolin akwai cututtuka masu tarin yawa, sannan waɗanda suke da faɗi, amma a taƙaice sai na zaƙulo kamar cututtuka ƙwaya huɗu waɗanda a kansu ne kawai zan yi magana. Shi ne dalilin da ya sa aka sa wa wato shirin suna cututtukan saduwa, wato sexual transmitted disease, STD a taƙaice. Waɗannan cututtuka da zan yi magana a kansu, duk da cewa na sha yin bayani a kan sanyi da kuma maganinsa, amma yau wani sabon maganin ne na samo muku wanda zai matuƙar fa'idantar ya kuma amfanar. Shi ne dalilin da ya sa na sake saka matsalar sanyi a cikin waɗannan cututtuka guda huɗu. Cututtukan guda huɗu su ne: na farko sanyi, infection. Na biyu akwai wata cuta da ake kira hantukurya. Akwai cuta ta uku wacce namiji yake iya ɗauka a wajen mace, mace za ta iya ɗauka a wajen namiji, wanda ake kira da suna ɗankaɗafi. Sannan sai cuta ta huɗu wacce ake kira da suna yankan gashi. Waɗannan cututtuka guda huɗu su ne waɗanda zan ɗan yi taƙaitattun bayanai a kansu tare da kuma magungunan da za a iya yin amfani da shi wajen kauce wa wannan matsala in Allah ya so ya yarda. Da farko dai zan yi magana akan hantukurya. Shi wannan ciwo wani ciwo ne wanda mafi yawa ya fi fitowa a jikin maza. Yanda za ka gane ciwon ya kama ka shi ne wani ɗan ƙurji ne yake fitowa a marar mutum, ko daga sama wajen da gashi yake, ko kuma a al'aurar namiji. Ciwon yana kama da maruru, amma ba maruru ba ne ba. Da yawa a wajen mutane marasa jiki ciwon bai fiye fashewa ba, yakan zama ɗan ƙurji, ba ƙaiƙayi, ba kuma zai dame ka ba, amma kuma zai riƙa raunana kuzarinka a matsayin namiji. Zai sauya maka fasalin halittar al'aurarka. Mun taɓa wannan bayanin a cikin wannan channel ɗin namu. To wannan ciwo da Hausa ana kiransa hantukurya.
A wajen mutane masu jiki kuma yakan iya zame musu ya yi ruwa ko ma ya fashe. Sannan ciwo na biyu shi ne yankan gashi. Yankan gashi wani ciwo ne wanda akan iya kamuwa da shi a yayin mu'amalar aure. Asalinsa ba ƙwayar cuta ba ne ba. Akwai mutane da yawa waɗanda idan buƙata ta kama su ta iyalinsu sukan kiɗime su gigice, mutum ya fita hayyacinsa, sai ya riƙa gaggawa a wajen kusantar iyali. To a garin wannan gaggawar, idan matar ta kasance ba ta aski a mararta, wannan gashin zai iya karyewa ya liƙe a jikin al'auran namiji. A lokacin da mutum ya gama gabatar da buƙatarsa, yakan karce gurin, ka gan shi tamkar an ɗan yanki mutum da wuƙa. Ko da ka wanke, yakan zame wa mutum ciwo. Wani lokacin ma in ba a ɗauki matakin gaggawa ba, yakan yi rami, yai ta ruwa, ya ƙi warkewa da wuri. Wani ma har ya kai ga ya kasa sa wando. Wannan ciwo shi ake kira yankan gashi. Mafi yawa maza ne suke fuskantar irin wannan ƙalubalen. Mata ma suna samun irin wannan ciwon, amma sai a wajen haihuwa. Don haka zan faɗi wasu magunguna masu sauƙin haɗawa wanda idan aka haɗa, namiji zai iya yin amfani da wannan magani domin rabuwa da irin wannan matsalar idan ya kamu da ita. Haka mace ma idan ta samu matsalar yankan gashi a wajen haihuwa, za ta iya amfani da wannan magani domin samun sauƙi cikin yardar Allah. Daga cikin irin magungunan da ake bayarwa, akwai iccen da ake haɗawa da sassaƙen dindishe. Wani icce ne ana ce masa dindishe, ana ce masa dushe. In aka samu sassaƙen dindishe, za a samu sassaƙen bagaruwa, sannan sai a samu sassaƙen marke. Waɗannan saƙe-saƙe guda uku su za a haɗa waje ɗaya a daka, sai a ba wa mutum mara lafiyan nan a riƙa tafasawa a ruwan ɗumi, don ba sha ake ba shi maganinsa. Mutum ya riƙa tsarki da shi yana wanke gabansa, in mace ce ma haka za ta riƙa yi ko ta riƙa shiga. Namiji ma zai iya shiga cikin wannan ruwa. Ana son a yi amfani da shi ruwan da ɗumi-ɗumi, ba sai ya huce ba. Ana yin tsarki, ana iya kuma shiga a zauna. Sannan akan samu wato sassaƙen tsamiya tare da sassaƙen ƙirya da citta mai ‘ya'ya. Su kuma sai a haɗa su suma a daka, a tankaɗe su yi luwai-luwai. Citta mai ‘ya'ya, a kula, ba citta mai yatsu ba. Citta mai ‘ya'ya mai ɗan kwanso wacce in ka karkaɗa ta za ka ji tana ƙara kacar-kacar, ‘ya'yanta suna ƙara a ciki. Ita ce wacce ake amfani da ita. A tankaɗe garin ya yi laushi, sai a riƙa barbaɗawa a kan ciwon. In Allah ya so ya yarda, za a samu sauƙi kuma a rabu da wannan matsala salin alin da yardar Allah. Haka kuma wannan haɗin magani na yankan gashi ana iya yin amfani da shi wajen kawar da waccan matsala ta hantakurya, wancan ƙurji da yakan fito a mara ko a al'auran mutum. Ana iya amfani da shi wajen magance wannan matsala. Ruwan da ake dafawa ana zama ko ana tsarki da shi, ko da ciwon bai fashe ba za a iya yi. Sannan garin maganin da ake barbaɗawa shi ma ko da ciwon bai fashe ba za a iya ɗibansa a kwaɓa shi da ɗan ruwa, Sai a shafa a daidai inda ƙurjin ya fito. In Allah ya so, za a samu sauƙi kuma a rabu da wannan lalura da yardar Allah. Sai ciwo na uku wanda ake kira ɗankaɗafi. Ɗankaɗafi ba ciwo ba ne ba, kuma ciwo ne. Wasu ƙwari ne sukan taru a gashin marar mutum, ‘'yan ƙanana-ƙanana, ba su ma kai kwarkwata girma ba. Namiji zai iya zama yana da shi, mace ta ɗauka a gurinsa. Mace za ta iya zama tana da shi, namiji ya ɗauka a wajenta. Wannan ƙwari sukan riƙa cizon mutum, mutum ya riƙa fama da yawan ƙaiƙayi, ko a gaban wa ba zai ji kunya ba, nan da nan ka ga mutum yana soshe-soshe a ɓangaren al'aurarsa. Wannan lalura idan mutum yana da shi, ba wani magani ake amfani da ita ba, kawai aski ake yi faƙat. Idan mutum ya zo da irin wannan lalurar ya ce maka yana fama da ga abin da ya dame shi, in dai an tabbatar wannan ƙwarin ne, kawai shawara za a ba shi ya je ya aske gashin mara, ko mace ko namiji, shi kenan an rabu da wannan ƙwari haihata haihata. Kuma cije-cijen da suka yi ma a gurin, da ka ɗan samu man darbejiya ko man wato habbatus sauda aka shafa, shi ma duk cizon zai baje da izinin Allah. Sai kuma maganin sanyi. Ba sai na faɗaɗa magana akan sanyi ba, domin mun sha yin bayanai akan sanyi da alamominsa da yadda ake gane an kamu da shi da kuma irin cututtukan da sanyi yake haddasawa. To a taƙaice, sanyi dai na mara a gundarin zance, abin da akan yi amfani da shi wajen magance wannan matsala ta sanyin mara. Da farko za a sami wato barkono. Barkono dai wanda aka sani, irin wanda ake dakawa a ci abinci da shi. Sannan sai a samu kanwa. Abu na uku shi ne wato kunkunniya. Sai kuma abu na huɗu, ganyen ceɗiya. Ganyen ceɗiya, kunkunniya, barkono tare da kanwa. Waɗannan abubuwan su ake haɗawa waje ɗaya a daka su zama gari. In suka zama gari, sai a riƙa jiƙawa a cikin ruwa, mai ciwon sanyi yana sha. Jiƙawa ake, ba dafawa ba. A jiƙa, idan ya jiƙa, ko a tace ko a bar diddigan maganin ya kwanta ƙasa, sannan a shanye ruwan. A riƙa shan wannan magani safe, rana, dare. In Allah ya so ya yarda, za a rabu da matsalar sanyi ko da wani irin yanayi ya haddasa wa mutum cikin sauƙi, in Allah ya so ya yarda. Wannan su ne taƙaitattun bayanai akan waɗannan cututtuka na wato saduwa wanda ake kira sexual transmitted disease, STD a taƙaice. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.